Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV. A cikin sabon shirinmu mai suna Waiwaye Adon. Shirin Waiwaye Adon Tafiya shiri ne da ke zagayawa domin tattaunawa da dattawa domin jin yadda suka sha faɗi tashi a wannan harka ta musulunci ƙarƙashin Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. A yau muna tare da babbar baƙuwarmu wanda a halin yanzu za ku ji sunanta insha Allah. To malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hajiya Asma'u Muhammad.
To insha Allahu za mu so mu ji yaushe kuka fahimci wannan harka.
Mun fahimci wannan harkar.
To ta wace hanya kuka fahimci ita wannan harkar?
To mun fahimci wannan harkar ta hanyar yaranmu. Musamman mai lemu, shi ya sanar da ni wannan hanya har zuwa dangin shi duka. A lokacin da ana kaman fareti kenan za a ce ko 'yan mazahara haka unguwar Yari. To ashe su duk lokacin nan ma suna zuwa wurin wa'azi da abubuwa. To yana sanar da ni duk abin da aka yi, musamman da yake dai ya gani. Alhamdulillahi, ba alfahari ba, tun dai da muka tashi mu ma'abotan karatu ne kuma ma'abotan addini ne. Kuma su kansu yaran sun yi karatu wurina. Kuma har ya kasance har dai ya zamanto Allah Ubangiji ya sanar da su wannan harka. To in ya zo yana hiɗi mana abubuwan da ake yi mana wurin wa'azi, malam yana yi masu ya gidan waya. Haka kuma ana zan kekewayawa. To sai yake ce mani, "Hajiya, na ga har da mata. Ko za ki iya zuwa?" Sai na ce mashi insha Allahu. In dai wurin addinin Allah ne, da mu gaba gaba za mu je. Sai ce to in shirya zai kai ni inda ake yi. To rannan na shirya muka je. A lokacin ma da na je duka mu mata ba su wuci su biyar ba, ni ce ta shidda. A cikin gidan waya sannan nan ake yin ta'alim ɗin. To a lokacin nan na je ɗaya biyu sai Malama Binta take ce mani, "Hajiya, ai ko ana yin ta'alim nan gida." Haka da ƙarfe 9 na safiya. Sai na ce to, ita ce amma sistoci ne kaɗai ake mawa. To shi gidan waya ɗin ana yi har da barazu. To sai na riƙa zuwa. Sai na ga duk suna sa su duk sun yi hijabi, wata ma atamfa ce ta ɗinka haka ta rataya ta kamar hijabi. To irin da na zo sai nake ce ma shi mai lemu ɗin, na ce na ga ana sa hijabi amma dai ba 'yan izala ba ne ba ko? Ya ce a'a, ba izala ba ce. Ai kin ji wa'azin. Ya ce zan ɗinka miki in Allah ya yarda. To shi ya min hijabin farko har zuwa na biyu. To a lokacin dai muna haka muna haka, sai in sallah ta zo sai a ce za a yi ta mazahara bayan an gama azumi. Idan muka fita aka yi mazahara, to daga ƙarshe sai a rihe ta nan tsohuwar kasuwa ƙofar gidan Walid. To haka dai haka dai muka yi ta tahiya muka yi ta tahiya a cikin harka har ya kasance mu ma muna kira. Muna tabligh unguwa unguwa, misali in ana ko biki, idan muka je wurin biki maimakon ko a yi ta hayaniya ko ana ta kaɗe kaɗe, mu kuma sai mu miƙe mu ta wa'azi. Muna wa'azi, wani wurin a yi mamu ihu, wani wurin ma a sa mamu shegantaku ana kaɗe kaɗe, wani wurin ma sai a kawo turmi a kiha a ce to bari mu zo mu ji wa'azi, mun kiha turmi. Haka nan dai haka nan dai muka yi ta shiga mutane ba mu dai jin damuwa. To wani wurin ma ka ga yara suna ta shegantaku dai haka a kanmu, da ba su san abin da ake ba a kan shi. Haka dai muka yi ta yi muka yi ta yi har Allah ya kai mu lokacin tafiya Zaria.
To za mu so mu ji wani irin ƙalubale kika fuskanta game da fara ita wannan harka.
To alhamdulillahi. Tun dai da Allah Ubangiji ya sa na fahimci wannan harka har ya kai ga muna tahe-tahe, mu je Zaria, mu je Kaduna, mu je Bauchi, garuruwa dai daban-daban mun je akan wannan harkar. Sai in tahi ma in bar yarana kuma in zo in tadda su lahiya lau. Ƙalubale dai ni ban fuskanci ƙalubale ba ko ga iyaye. Amma daga baya wurin 19 April, to nan fa ne fa unguwa duk ta rikice. Nan unguwar Ba dare ba rana 'yan sanda. Har ta kai mu ma an kama mu. To amma da ikon Allah duk dai aka yi dai aka yi dai aka yi dai, amma su yaran sun sha. Ba wanda aka kama. To har ya zamanto dai ga lokacin nan dai bayan an sako mu, to nan ne na samu ƙalubale a kan nan su dangi. Amma ba dangina ba, nan dai dangin iyayensu. Irin kowanne da abin da yake hiɗi, kowanne da abin da yake hiɗi. To amma dai alhamdulillah sai na samu goyon baya wurin mahaifiyata. Sai take bani haƙuri. Ta ce bata hana ni ba in yi addini in dai na Allah ne. Amma in bar sa baƙin hijabi. Ko zan je wajensu, dan Allah kada in sa baƙin hijabi, saboda ita ma ita can danginta sun tsangwame ta. Akan duk ita ta ƙyale ni da abin da nake yi. To amma alhamdulillahi bayan haka ɗin nan duk dai haka ɗin ya wuce ya wuce ya wuce. To kuma duk sai muka zanna lafiya duk da mutane, har ma Allah ya sa gidan duk aka fahimci harka. Da nan gidan da 'yan gidan duka danginsu. Sai zamanto duka ciki ba wanda ba inda babu ɗan harka. To gaskiya ni wannan tsangwama in dai ba ga ta 19 April har ta su Abacha Mishin da waƙoƙi daban-daban, mu ba da waƙe da ba mu gani ba a cikinta.
To masha Allah, kamar yadda na ji kin yi magana kun ce wannan waƙoƙi, to waɗanne irin waƙoƙi ne kuka fuskanta a wannan ita harka tamu? Wane waƙoƙi ne aka yi da ku?
To alhamdulillah, kusan in ce maki cikin waƙoƙi ba wadda ba mu fuskance ta ba. Kuma mun buga mun buga mun sha. Na kamar yadda na ce maki ɗazu, cikin waƙoƙin nan ita kenan kawai ta 19 April. Ita ce ta ɗan zo mana da matsala. To amma kuma cikin yardar Allah sai ta kwaranye.
To za mu so mu ji ya ita wannan waƙi'a ta faru ta 19 April.
Waƙi'ar dai 19 April musabbabinta saboda cin mutuncin Manzon Allah da wata jarida ta fito. To a kan shi ne muka je muka ƙona jarida nan wajen ƙofar ƙaura. To bayan mun dawo, dama muna dawowa masallacin Juma'a muka iske duk 'yan sanda suka yi ta buga mana tiyagas. Mazanmu da matanmu da yaranmu, har da wata baiwa Allah Zainab Gurguwa ana tura ta cikin keke ya garkuwa. To har da ita aka yi ta jefa mu wannan tiyagas. Cikin yardar Allah dai ga lokacin nan ba su kama mu ba muka sha. To ita jaridai ne suka ce Madaki ce zai kashe Malam Yakubu, za a kai shi filin polo da hannun shi ya kashe shi. To alhamdulillahi mun yi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ga lokacin nan har malam ma sai da ya yi ma Malam Yakubu addu'a babba wadda ya ce Allah maishe mu damshin Malam Yakubu. Kaga a lokacin nan Katsina sai ta ƙara haɓaka akan gwagwarmaya. To ana haka ɗin dai ana haka har dai malam ya zo. Ni sallah ce kenan ko mene duk dai lokacin dai ne. To da ya zo bayan ya tafi ne muka yi muzahara, ni fa duk abin ya shige min wannan na baya baya. To shine wanda muka yi ita wannan muzahara ta 19 April.
To yanzu wani irin kira za ku yi ga matasanmu na yanzu da masu tasowa nan gaba?
To alhamdulillahi za mu kira ga matasa, saboda ita dai wannan hanyar gwagwarmaya hanya ce mai samtsi. Mai rabo za a ce ka samu ko? Ehe. To wanda ya ji tsoron Allah, ya yi imani da Allah, ya san dai Allah ya halicce shi, ya san kuma yanda ya zo duniya kuma zai koma lahira. Kuma ya yarda da abin da su malam suke magana a kai. To sai ya yi da gaske, ya riƙe da gaske a cikin wannan harka, in dai shi ɗan gwagwarmaya ne.
To kamar yanzu ɓangaren mu 'yan uwa sisters, wani irin kira zaki da jan hankali a gare su game da yanzu yanayin shiga na kayan hijabi haka da Da aka maida kamar kayan hijabi yanzu kamar kwalliya ko abin ado haka, wani irin jan hankali zaki a gare su?
To alhamdulillah. Kina magana ne akan sisters gaba ɗaya ko har da 'ya'yan sisters matasa yanzu?
Eh, har da 'ya'ya, musamman ma na yanzu.
Masha Allahu Rabbi. Haƙiƙan sistocin yanzu sun fahimci harka ne, amma kila ba akan kansu ba, akan mazajensu. Sistocin da sun fahimci harka akan kansu, kuma ko da akan mazajensu ne akwai natsuwa, akwai mutunta na gaba. ‘Ya'yayensu akwai natsuwa, kuma an sama dukkan yaran tsoron Allah. Kuma sa'idin nan kowane yaro, kowace yarinya ba abin da ta fuskanta sai wannan addini. To yanzu addini ne ya koma ga 'ya'yan sistoci na wayewa. In ma aka ga wadda bata waye ba, to ita ba 'yar birni ba ce. Za ka gan su da hijabi yadda suka ga dama. Wata za ta sanyo hijabi ma kila daga ciki babu rigar hijabi. Kwata kwata wata ma ƙila riga da wando ne kawai ta sanyo sai ta zuro hijabin ta dogo. Ga rashin kunya. Saboda haka muna ta shirya program daban-daban wanda muke ja ma sistoci da 'ya'yan sistoci kunne akan su ji tsoron Allah. Su sanar da 'ya'yansu duk inda za su riƙa tahowa tare da 'ya'yansu. To amma dai yanzu sai ka ga 'ya'yan sistoci 'yan mata su ke gungun su daban. Suna ce suna ta rashin kunya bisa hanya. Kaman ba 'ya'yan burazu ba, 'ya'yan sistoci. Tunda da su da 'ya'yan ama ba bambanci yanzu. Mafi yawa. Za ki ga 'ya'yan sisters da su da 'ya'yan amawa ba bambanci. Suna taye suna labari, suna ta ɗumumuwa yanda ran suke so. Saɓanin da ba 'ya'yan sista ba, ita kanta sista in tana tafiya za ki ganta kanta ƙasa yake. Yanzu wannan ya zama ƙauyanci. Za ki ganta da cikakken hijabi, kuma yaran mu da tun suna ƙanana a fodiya ana ja masu kunne da duk inda za su da hijabinsu da safarsu. In ma har sun yi ƙunshi, to su kasance da safa hannu. To amma yanzu za ki ga 'ya'yan manya-manyan ma za ki gan su sun yi ƙunshi, suna tafe suna yada hannu wanda suka ga dama ana kallon ƙunshi. Kin gani babu, ana dai ce kurin ana harka. Amma dai saɓanin da.
To yanzu wace irin shawara za ku ba su?
To shawarar da na ba su, Allah ya sa suna ji, tunda ai mun masu, mun hiɗi masu, mun yi mu'tamar, mun yi duk tsare-tsaren da za mu yi mun yi. An kuma yi, ana duk sanda aka yi sai an kawo maganar hijabi da maganar natsuwa da maganar biyayya da maganar kunya. Ita dama kunya wani abu ce wadda duk in yaro ya kasance ba shi da kunya, ko ka gaya mai bai ji. To akan haka mu muna ba da shawara ga ba mu sistoci ba, tunda mu kaman yanzu ma dai in muna program ɗin, kaman su yaran ma su kawai harkar su daban suke, sun zo cikin harka amma kaman harkar su daban suke. To muna kira ga su ma kansu burazun, musamman matasa, su riƙa kula da yaran mu 'yan mata, amana ce gare su. Saboda ba daɗi a ce yau yaran cikinmu na harka suna tahiya 'ya'yan amawa sun hi su natsuwa. Yana da kyau, ba wata wayewa ga wanda yake addini sai mai tsoron Allah. Shi wannan addini na Allah ne. Kuma muna fata Allah ya shirya mama dukkan zuri'anmu, ‘ya'yanmu su fahimci wannan harka. Kuma iyayen da suna tashi sallar dare, suna tada ‘ya'yansu su tashi a yi sallah tare, mazansu da matansu. Duk inda za a kuma in dai aiki ne na addinin Allah, ana tafiya tare da ‘ya'ya. To yanzu duk saɓanin haka, ko ke so can uwa za ta baro ɗiya, ɗiya ma can za ta baro uwa. Su kowanne su je su haɗu su inda suke so. Ni abin da zan kira gare su kenan.
To a halin yanzu za mu so mu ji irin wahalhalun da kuka sha a wannan ita waƙi'a ta 19 April ɗin.
A lokacin da aka kama mu?
A lokacin irin wahalhalun da kuka sha.
Eh to, haƙiƙan tun ga nan dai da suka kama mu suna ta buga ma 'yan unguwa tiyagas. Sun cika unguwa da tiyagas. Kuma nan suka kama mu kaman ko mu bakwai ne suka tafi da mu. Da farko sai suka kai mu police station. Nan suka ajiye mu, masu zagi na zagi, masu su matan ma har da su dunguri, kowa da abin da yake hiɗi mamu. Mun kawo kanmu, kashe mu za mu ai. Za a wulaƙanta mu. Shi Yakubu yana can lahiyar shi lau, amma mu ga muna an gama mu da bala'i. Mene ne mai ɗumuwa dai na fasikanci, na zage-zage, na me, ba abin da ba a yi mamu ba nan police station. Muna nan muna nan dai jingin dai mu dai kawai. Sai na ce ga mangariba ta yi, ga isha'i ta yi. Sai na ce ko za ku ba mu ruwa mai alwala? Suka ce alwala? Muka ce yo sallah kuke? Ku kuna yin sallah? Na ce ba mu yin sallah, za mu ce a ba mu ruwan alwala. Suka ce ai ko kun yi sallah ku sallah ku ba an sassa ba ce. Shikenan sai nan wa'anda muke tare suka ce ƙyale su kawai hajiya. Da hajiyar malam. Muka ƙyale, muna nan zanne can cikin dare sai suka kawo nan mota baƙa. Sai kawai suka fito, sai suka ɗauke mu, sai suka tafi da mu can. Wata ofis ko layout ne ko ina ne oho, ni garin nan da yake cikin dare ne ban fahimci inda suka kai mu ba. Can dai cikin daji ne. Kawai nan aka sai muka je muka iske ana ta yi ma burazu zilla. Ana bugun su. Gaya ana wani irin sanyin tashin hankali. Sai a ciko ruwa da ƙanƙaru na cikin bokitai kawai sai a zo sai a watsa masu. Wasu na tsuwa, wasu kuma suna ta salati, wasu kuma suna ta zikiri. Irin haka dai suka yi haka inda ma aka ɗakunan da aka tura su duk sai da aka kusan ciccika shi da ruwan sanyi da firiza, ruwan wai da ƙanƙara. Ana bugu duk an falfasa masu jiki, wasu ma an kakkarya su. Babu irin dai zilla ta duniya, babu irin wanda ba a yi masu ba. Mu dai ne aka keɓe mu ɗaya waje. Haƙiƙan ga lokacin nan mu ba su buge mu ba. Amma dai sun mamu ɗumumuwa na wulakanci. Na mu yanda muka ji ma sai muka ji dama da mu cikin ma wa'annan wa'anda ake ba azaba. Tunda 'ya'yayenmu ne duk ga su nan wurin ana ba su wuya, ana wahalce su. Muna ji muna gani ba mu da yanda za mu yi. Irin mu inda suka dai tura mu kawai sun ɗage gilasai duka ma an karkashe gilasai na tagogi. Sanyin na shiga, wani irin sanyi ne tun daga ƙasa har sama. Su inda suka tura su ko kewayensu ba mai iya leƙa shi. Haƙiƙa akan gaskiya nan burazu duk sun yi mu sha, su suka sha a ƙuba. Mu dai kurin sun mamu dai wulakanci da zage-zage da komi da komi. Amma dai har gari ya waye sai ga gwamna, ba Madaki ba ne ba. Shi ne. Mu ba mu ma san gwamna ba ne. Ya zo yana abin ga sai ya riƙa nuna ma a ƙara masa zilla. Su burazun me suka ji? Tunda bai taho ba ya ji suna kuwa. Irin dai haka dai wannan dai wulakanci dai haka duk muka same shi. Har lokacin da Allah Ubangiji ya hiddo mu. Wurin shari'e-shari'en nan dai suka yi ta neman wasu wane ne wa'anda za su tsaya mamu. Nake ce ma Hajiya Malam mu ce ba mu da kowa sai Allah. Duk yanda za a yi har kwatantawa suka ce ke ba an ce 'yan nan unguwar ba ce ba, na ce ni ba 'yan nan unguwar ba ce. Tun ma police station suka riƙa cewa haka. Saboda lokacin nan ga gidanmu nan yana kallon police station. Gidan mahaifina. To kuma wurin da aka riƙa kai mu kotun suka nemi dole in mallaka ma ƙannen ubana nan Sararin Kuka gidan Alhaji Armiyawu. Sai na ce ma ni ban san su ba. Haka dai muka yi ta yi muka yi ta yi har suka gaji suka gaza gane kanmu. Har suka sako mu. Irin matsalolin da muka sha kenan aka yi.
To daga wannan waƙi'a an ƙara wata koko ita dai ce daga ita har yanzu ba a sake ba?
An ƙara waƙi'o'i amma dai mun sha. Ba a kama mu ba, kusan ma in ce sistoci ma ba a kama su ba, sai dai barazu aka riƙa kamawa. Aka taimaka a lokacin. To amma ni abin da zan ƙara magana a kan shi. Ku da ke bisa hanya yanzu, Kuma kuna kira akan wannan sabuwar talabijin kenan kuke cewa ko gidan talabijin sabo. Yawwa, ku ji tsoron Allah. Ku kauce ma matsala, ba ruwanku da matsala, matsala ba ta rabuwa da mutum in dai ɗan gwagwarmaya ne. Kuma ita matsala da ita ake tahiya. Saboda haka sai kun daure, sai kun kiyaye, sai kun girmama na gabanku, sai kun yi ladabi, sai kuma ku kun gwada 'ya'yan harka ne. Ina fata Allah ya taimake ku, Allah shi ba da sa'a, kuma Allah shi biya muku buƙatunku wanda kuka yi nuhi na alhairi. Darajar Ahlul Bait Rasulullahi. Alhamdulillah.
To insha Allahu malama, za mu so ki ban kwana da masu sauraron mu.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ubangiji Allah shi maida ku gida lafiya. Albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To malama, muna godiya, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya sa.
Amin da albarka.
To masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Waiwaye Adon Tafiya, wanda tashar UG Channel TV take kawo muku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.